الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta na'urorin yaɗa bayanai na zamani. Ga mu a tsaye a number 41 Maji Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a markazin Salafiya. Yanzu da muke magana gwargwadon ƙarfe 8:30 ne na daren Litinin, wanda ya daidai da daren 18 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1429, daidai da 24 ga watan Fabrairu shekara ta 2008. Jama'a, wani wa'azi ne, gagarumin wa'azi muka haɗa shi a wannan cibiya ta mu ta Salafiya. Wannan wa'azi bakan damiyar bakan damiyoyi ce, ba don komai ba saboda wannan wa'azin zai tattaɓo wasu abubuwa da suka faru kafin zuwan musulunci da kuma bayan zuwan musulunci, sannan ya alaƙanta waɗannan abubuwa da yadda al'amuran suke gudanuwa a yanzu. Taken wannan wa'azin shine matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. Matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. Wannan wa'azi da kake sauraren shi ko kake kallon shi, idan Allah ya sa an kammala shi a yau, to madalla. Idan kuma ba a samu kammala shi a yau ba, za a ci gaba in Allah ya so daren Lahadi mai zuwa, wato ranar Asabar a wurin Bahaushe. Mai kallonmu da sauraronmu, jeren giyar waɗannan kasusuwa da kake ji ko kake gani, da waɗannan sidina ko waɗannan bayanai da kake kallon su ko kake jin su, mallakar cibiyar yaɗa ilimi ce ta Darul Hadisi Salafiya da ke Zaria a Najeriya. Wannan cibiya ba ta halatta wa kowa ɗauka ko bugawa ko yaɗawa ta kowace hanya da kowace manufa ta alheri ko ta sharri ba, kuma ba za ta taɓa halatta wa kowa ba har ƙiyama ta tashi. Don haka, wannan cibiyar ta ne maka nasiha kuma tana kwaɓarka akan duk yadda ka kai ga buƙatar wannan wa'azin, sai dai ka bi hanyar da ta halatta a shar'ance ka ainihin wato mallake shi ta hanyar na'urorin yaɗa bayanai. Amma kuma tana gargaɗinka, ta ne maka kaico akan in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, in kuma ka gani ba ka ga da kyau ba. Taken laccar dai shine matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. Idan ka je ka samu malami mai addini Mai da'awa irin da'awar annabawa a yau, kukan da yake maka akwai matsala a cikin addini. Idan ka samu ɗan siyasa, adili ne ɗan siyasar ko kwa ɗan satar akwati ne, kukan da yake akwai matsala a cikin harkar siyasa. Idan ka je ka samu alƙali, adili ne ko ba adili ba, kuka yake da cewa akwai matsala a cikin harkar shari'a. Ɗan boko ko ɗan arabiya a cikin harkar ilimi kukan matsala ike. In ka samu masani game da harkar tattalin arziki, dukiya, kuka yake cewa akwai matsala a tsarin tattali, akwai kuma matsala a tattalin. Rayuwa kuka ake da ita ta yi tsanani, rayuwar aure ta yi tsanani, rayuwar maƙwabtaka ta yi tsanani. Matsala ake kuka da ita cewa duniya yau babu zaman lafiya, duniya yau babu tsaro, ma'ana rayuwar ma ta zama matsala. To waɗannan matsalolin shine muke so mu tsaya mu dube su da idon basira, ba don komai ba, domin Allah Maɗaukakin sarki bai lamunce mana muna da Ƙur'ani, muna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma mu ainihin wanzu a cikin matsalolin da za su faru a cikin addini ko a rayuwa ko a siyasa ko a tattali ko a makamantan haka ba. Don haka wannan wa'azi yana da matuƙar muhimmanci, za mu tsaya mu tattauna ainihin matsaloli a cikin shi masu matuƙar amfani. Ga kanun abubuwan da zan tattauna a cikin wannan wa'azin insha Allahu kamar haka. Abu na farko shine mecece jahiliya kuma yaushe ne jahiliya. Abu na biyu, lallai ne musulmi ya guji jahiliya, ya kyamace ta kuma ya saba mata. Abu na uku, su wane ne ake nufi da mutanen jahiliya? In aka ce mutanen jahiliya, su wane ne mutanen jahiliya? Abu na huɗu, a waɗanne wurare ne matsalolin jahiliya suka saka mu a matsalolinmu na yau? Abu na biyar, waɗanne ne matsalolin jahiliyar da muke magana a kai ne? Ina matsalolin? Muna son mu ji su ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla, waɗanda waɗannan matsalolin na jahiliyar su ne suka bi suka saka mu a halin da muke ciki na matsalar yau. To waɗanne ne waɗannan matsalolin? To a nan ne fa za mu magana akan alaƙar 'yan bid'a ta wajen addini da matsalolin jahiliya. Idan muka ce 'yan bid'a a nan, ba muna nufin 'yan bid'a a wurin bahaushen ƙasar Hausa ba, domin bahaushe in ya ce ɗan bid'a yana nufin mai son kiɗe-kiɗe, karanta Ruwan Bagaja za ka ji, haka wai bahaushe yake nufi da ɗan bid'a, wai mai son kiɗa. Idan muka ce ɗan bid'a a nan, ba muna nufin ɗan bid'a da ma'anar da ɗan izala ya ɗauka ba. Ɗan izala idan ya ce ɗan bid'a to yana nufin ɗan ɗariƙa. To a nan abin da mu muke nufi da bid'a shine fassarar da muka yi wa bid'a a laccocinmu da muka gabatar game da muni da kuma gudun bid'a, wanda in mun zo tattauna wannan matsalar to za mu faɗi mecece bid'a. Don haka su wane ne 'yan bid'a? To yaya za a alaƙanta irin alaƙar matsalolin da 'yan bid'a suka jawo wa addinin musulunci waɗanda ke da alaƙa da matsalolin jahiliya? Sannan za mu tattauna alaƙar matsalolin ilimin addinin musulunci da matsalolin jahiliya. Wasu matsaloli sun afku a cikin addinin musulunci a ilmance, matsaloli ne na ilimi suka faɗo cikin addinin musulunci, waɗanda kuma asali matsalolin jahiliya ne suka jawo wa waɗannan ilmomin na musulunci waɗannan matsalolin. Sannan insha Allahu ta'ala za mu magana alaƙar matsalolin ilmomin rayuwa Da matsalolin jahiliya. Kamar yadda za mu yi magana akan alaƙar matsalolin hanyoyin karantar da ilmomi da matsalolin jahiliya. Sannan ɓangare na uku, insha Allahu ta'ala, za mu yi magana dangane da siyasa, alaƙar matsalolin 'yan siyasar yau da matsalolin jahiliya. Sannan tattali, za mu yi magana da ikon Allah akan alaƙar matsalolin tattalin duniyar yau da matsalolin jahiliya. Sannan rayuwa, za mu bayanai da ikon Allah dangane da alaƙar matsalolin rayuwar yau da matsalolin jahiliya, kamar aure da muka faɗi, zamantakewa na zaman lafiya ko rashin zaman lafiya, da kuma zama da maƙwabci da makamantan haka. Muna masu neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki muke fara gabatar da ainihin wato wannan wa'azi kamar yadda ainihin muka faɗi kanun shi da cewa, na farko, ta'ariful jahiliya. Mecece jahiliya? Malaman harshen Larabci suka ce ita kalmar jahiliya masdari ne sina'i, wato masdari ne wanda shi kanshi is a technical root, ƙirƙiro shi aka yi, ba asalin masdari ne wanda yake mai zaman kanshi ba, wanda ma'khudun min aljahili. Aljahiliya ɗin kalma ce wadda haɗa ta aka yi. Daga ina aka samo asalinta? Daga aljahili, na jahili, nisbatan ilal jahil, wato an danganta ta zuwa ga jahili, almushtaq min aljahali, wanda yake an ciro shi daga ainihin jahilci. To menene jahilci ne? Wal jahlu khilaful ilmi wa naqiduhu. Shi ko jahilci shine akasin ilimi, abin da ke warware ilimi. Me jahilci? Shine akasin ilimi. Ma'ana me rashin sani? Akasin sani din. In ka sani baka da jahilci, in baka sani ba fa kai jahili ne, ba wata kara, iyakarta kenan, ko sani ko rashin sani. Da haka a Larabci ana cewa jahila fulanun jahalan wa jahalatan, wa juhila alaihi wa tajahala wa stajhala. Sai a ce jahila fulanun, wane ya yi jahilci, jahalan, jahilci, matuƙar jahilci, wa jahalatan, ko kuma a ce jahala, wa juhila alaihi, ko kuma an yi mai jahilci, wa tajahala, ya sani ya take sani, wastajhala, ya nemi ya yi ƙememe ya nuna bai sani ba. Kaga kalmar duk inda ta kai ta komo tana nuna rashin sani, ko ka sani ka nuna baka sani ba, wato dai akasin ilimi take tafiya zuwa gare shi. In aka tashi jam'i, jam'in jahili jama'a, sai a ce juhlun wa juhulun, ma'ana jin ƙarami da rufa'a, ha babba da ɗauri, juhlun, ko kuma jin ƙarami da rufa'a, ha babba ma da rufa'a, juhulun wa juhalun, jin ƙarami da rufu'a, ha babba da shadda da fataha, juhalun, ko kuma a ce juhalun, juhalun, jin ƙarami da rufa'a, sannan ha babba a yi mata shadda kuma a yi mata fataha, sai a sa alu baki, juhalun, jahilai. Wa juhala'u, juhala'u, jin ƙarami da rufa'a, ha babba da fataha, sannan lamalu, sannan sai alhamza, juhala'u, baƙaƙen jahilai, kasgai ko kasganyu mata ne. Idan mace jahila ce akan ce jahila, in namiji jahili ne sai a ce jahili. To da Hausa Me sunan jahili? Domin kalmar Bahaushe ya are ta ne, da ya ce jahili. To me jahili da Hausa? Shine kasgi. Kasgi. In mace ce sai a ce kasga, kasga, to bakar jahila kenan. To idan jam'in namiji ne sai a ce kasgai, kasgai. In mata ne sai a ce kasganyu, to baƙaƙen jahilai kenan mata. Kada Allah ya sa mu gansu. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum. Al-jahilu a nan da Allah ya amfani da shi yana ɗaukar ma'anar wanda bai sani ba, yana ɗaukar ma'anar wawa ko sakarai. Allah Maɗaukakin sarki yana magana dangane da wasu bayin Allah ne da suka kame kansu, ba sa bara, ba sa roƙo, balle sinaci. Domin ɗabi'ar dukkan almajiri ce, duk almajiri yana da baƙin nacin tsiya. Duk mai roƙo da mai bara da mai tumasanci za ka same shi yana da ainihin naci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wasu talakawa a cikin Alƙur'ani, ya ce a rinƙa ɗiba daga sadaka da zakka da alherai na kyautatawa ana yi musu, ba don komai ba saboda sun kame kansu. Kamewar da in jahili ya gani, to me jahili a nan? Wanda bai sani ba. In ya gansu sai ya ɗauka ai waɗannan wadatattu ne, wadata ce ta sa ma ba sa roƙo. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Wawa yana ɗaukar waɗannan irin mutanen, ko jahili mara sani ko sakarai mara lura, yana tsammanin waɗannan mutanen wadatattu ne saboda sun kame ba sa roƙo. Amma sai Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum, kai mai hankali zaka iya sanin su kamar yadda can jahili ya jahilce su, to kai mai hankali zaka iya sanin su bisimahum, suna da wata alama. Wacce ce alamar? Ita ce la yas'aluna nasa, ba sa roƙon mutane ilhafan, saboda ba sa roƙon mutane balle su yi naci. Siffar mai bara ko mai roƙo naci, to su ba su yi roƙon ba ma balle su yi naci. To a nan na kawo ne kaɗai don ka gane kalmar ainihin wato jahili me take nufi da kuma kalmar jahalu. Idan Balarabe yana tafiya akan titi, titin da yake baya da lissafi na milestone, wato tirken mil, wurin da za a sa daga nan zuwa Gwangwazo tafiyar kilomita kaza ce ko tafiyar mil kaza ce, za ka rinka gani a bakin hanya ana ɗan sa wani turke, ane mai fenti, ana rubuta saura mil kaza ka kai Sokoto, saura mil kaza ka kai Kwanni. Ina fatan mun gane. Wannan titin duk da ba shi da irin wannan, Balarabe yakan kira shi majhalun. Majhalun wato titin da za ka rinka tafiya baka san ina kake tafiya ba, dan kana tafiya baka san kilomita nawa ka ci, saura kilomita nawa ka je. Dan haka sai Balarabe kira wannan tijhal. Me ya alakar kiran shi da majhal? Saboda kana tafiya baka san kilomita nawa kake tafiya ba. Kun ga an sake dawowa zuwa ga rashin sani ko jahilci. Ina fata an gane. Wani lokacin kamar yadda ne ishara a baya, Larabawa in suka ce jahili ko jahalu suna nufin wauta ko rashin sani ko makamantan haka. A ƙarƙashin wannan ne aka samu wani mawaƙi ɗan jahiliya yana ainihin yin waƙa. Ku ji abin da yake cewa, ya ce ala la yaj'alanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Yace jama'a ku saurara fa da kyau, kada wani wawa fa ya mana wauta, dan in muka tashi yin wauta mu za mu sama da tawawaye. Kaga a nan Me yake nufi da jahalu? Wauta. Me yake nufi da jahili? Wawa. Don haka yake cewa to kada wani wawa ya musu wauta, don su in suka tashi tasu wautar to suna yin ta ne sama da wautar wawa. Kaga a nan duk kalmar jahalu ta zo ne akan ne a ma'anar wauta ko wawanci. To shi dai jahilci jama'a nau'i uku ne kamar yadda malamai suka ce. Jahilci, akwai jahilcin da suke kiran shi jahlun basitun. Wannan shine Bahaushe yake cewa baƙin jahilci. Baƙin jahilci Larabawa sun fassara shi da cewa wa huwa khuluwun nafsi anil ilmi, ya zama mutum bai san komai ba, sai a siffanta shi da cewa baƙin jahilci yake fama da shi. In za a kira shi kuma sai a ce baƙin jahili. To akwai kuma jahalun murakkabun, farin jahili. Shi wannan farin jahili ya ɗan san wani abu, amma abin da ya sani a birkice ya sani, bai san bambancin plus da minus ba. Don haka in ka ce mishi 4 minus 2 sai ce maka 6. 4 minus 2, biyu a kwashe huɗu, huɗu daga cikin huɗu a kwashe biyu, me ya kamata ya ce? Saura biyu. Sai mai da minus sai ta zama plus, sai ce shida. Ko kun fahimta jama'a? Babban malami a Sheikh Muhammad Zarban Al-Ghamidi shine limamin masallacin Quba da ke Madina. Malami ne a jami'ar Islamiyya da ke Madina, kulliyatu da'awa usuluddin. Ya ce mana wata ran baban shi ya bashi labari cewa sun tafi wa'azi da Sarki Abdul Aziz uban su Fahad. Da suka je wa'azi wa'azi sai aka je wani ƙauye a ƙasar Saudiya, lokacin ana ƙoƙarin gyara ta, mutane sun lalace, sun koma wata irin jahiliya wadda za mu zo mu magana. Sun daina sallah, ba su da masallaci. Sarki Abdulaziz sai ya jira wani gari, da ya je sai ya samu jama'ar garin gaba ɗaya ba sa sallah, ba su da masallaci ma. Sai tattaro su. Daga cikinsu sai ya dubi wani tsoho wanda wannan tsohon ba shakka da ya taɓa yin sallah ya bari ne. Sai kira shi, ya ce mishi rukunan musulunci nawa ne? Sai ce 10. 10. Rukunan musulunci asali guda nawa ne? Guda 5. Sai ce 10. Dalilin kawo wannan maganar kafin ci gaba da bayanin shi ne, kaga a nan yana nuna ya san cewa musulunci yana da rukunai ko? Tunda har ya san guda kaza ne, amma sai dai bai san su a adadi na hakika ba, amma ya san musulunci yana da rukunai. Sai Sarki Abdulaziz ya ce to a kwantar da shi a mai bulala 10. Ana cikin yin bulala sai ya ce a tsaya, sai wani abokin shi ya mai sigina. Da ya mai sigina sai ya cura yatsun shi ya nuna mai haka. Wannan tsohon sai ya ce a tsaya yana da jawabi, sai ce 15, 15 ne. Sai Abdulaziz ya ce ku zarce, bulala ta zama 15. Yanzu kaga yana da ilimi akan rukunan musulunci, amma ilimin a birkice. To yanzu wannan jahili ne murakkabi. Ko kun fahimta jama'a? Idan kun gane wannan, mutumin da aka ce mishi a cikin huɗu in aka kwashe biyu saura nawa, kamata ya ce saura biyu. A cikin hudun aka kwashe biyu saura nawa, sai ce saura biyu. To yana da ilimi kenan. Idan ku ya ce bai sani ba fa, to ya zama baƙin jahili. Kun gane? To in ku aka ce cikin huɗu a kwashe biyu, sai komo ya ce shida, wato ya juya a kwashe ta zama a ƙara ko? To ya zama jahili murakkabi, wato ya san abu amma ba a yadda ya kamata ya san shi ba. Ko kun fahimta jama'a? To nau'i na biyu kenan na jahilci, wa huwa i'tiqadu shay'i bi khilafi ma huwa alayhi. Shine ka san abu kuma ka kudirce shi gadan gadan bil haqqi da gaskiya a wurinka kana ganin haka ne, kuma sai zama ba haka ba ne.
Kun fahimta jama'a? Farillan alwala guda bakwai ne. Sai aka ce maka farillan sallah guda nawa ne, sai ka ce guda bakwai. Kuma ka tashi kai rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa haka su. Bil haqqi da gaskiya a wurin ka farillan sallah guda bakwai ne, amma wannan adadin na alwala ne. Amma a iya saninka da aƙidarka da gaske kana ganin cewa farillai ne na sallah, a halin wannan adadin na me? Na alwala ne. To in ka faɗa haka sai a ce kai jahili ne murakkabi, kana da sauƙin jahilci ta wani wurin, ta wani wurin kuma kafi matsala. Na uku, nau'i na uku na jahilci shine fi'lu shay'i bi khilafi ma haqquhu an yuf'ala, yin abu saɓanin yadda ya cancanta a yi. Wannan kuma shine wato ƙememan nuna rashin sani. Ka sani, ka yi abin yadda ya kamata da gangan, sai ka nemi mayar da abin baka san shi ba. Wannan nau'i na ukun shi ake kira shegantaka. Da gangan a ce maka farlan alwala guda nawa ne, sai ka ce 70. Yanzu wannan ba a kiran mai irin wannan ɗabi'ar baƙin jahili ko farin jahili, sai dai a ce wannan shegantaka yake da ita, don ya sani amma kuma sai bayyana abin a saɓanin yadda yake da gangan don ya nuna bai sani ba. Wannan jama'a na farfasa mana kalmar ne a bisa yadda malaman larabci suka kawo ta. Idan kuna son ganin ƙarin bayanai akan haka, sai ku ainihin je ku ɗauki littafin Lisanul Arab na al'imam Ibn Manzur al-Ifriqi. To amma a shar'ance malaman musulunci tun da daɗewa har zuwa yau gwagwarmaya suke akan su yi ƙoƙarin bayyana me ake nufi da jahiliya ne, mecece jahiliya. Don haka na ɗauko mana fassara guda uku ta malamai. Daga ƙarshe kowace fassara zan yi naƙadinta nuna kurakurai da taƙaitawa ko zaƙewar da ke cikinta, sannan sai nuna mana yaya ya kamata a fahimci mecece jahiliya. Malamin farko al-Imam Nawawi, Allah ya gafarta mishi, a cikin sharhin Sahihu Muslim cewa yayi: Al-muradu bil jahiliya ma kana fil fatrati qabla al-islam. Ita abin da ake nufi da jahiliya shine lokacin da ya kasance kafin musulunci, kafin zuwan musulunci shine jahiliya, in ji Nawawi. To wannan fassara ta Nawawi akwai kuskure cikinta jama'a. Kuskuren farko da ke cikinta cewa jahiliya ita ce lokacin da yake kafin musulunci. A ya taƙaita jahiliya tana ɗaukar wata ma'anar ƙari akan haka, shine ne a cikin musulunci ma akwai jahiliya, ma'ana akwai jahiliyar cikin musulunci, akwai jahiliyar lokacin musulunci. Dalilin haka maganar da al-Imam Ibn Adin ya ruwaito a cikin littafin shi Kitabu Tabaqat, da al-Imam al-Mizzi a cikin littafin shi Tahzibul Kamal, Ibn Hajar ya ba da labarin ta sharhin Bukhari a cikin Fathul Bari, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce sami'tu abi yaqulu fil jahiliya, na ji babana a jahiliya yana cewa asqina ka'san dihaqa, shayar da mu kofin burkutu babba. Yanzu wannan maganar Ibn Abbasin ya musulunta, yana cikin addinin musulunci kamar yadda ya faɗi a wani wuri da yake ƙoƙarin fassara wa ɗaliban shi al-mustada'afina da ya zo cikin suratul Nisa, ya ce abin da ake nufi da al-mustada'afina su ne mutane masu rauni daga cikin maza ai mata da yara. Ya ce shi da mahaifiyar shi suna daga cikin mustada'afina, wato ya shiga addinin musulunci, uwar shi ta shiga addinin musulunci. A lokacin Abbas mahaifin shi yana zunzurutun ba ma guje, mashayin burkutu. To a wannan lokacin shi yana musulunci, sai ji uban shi yana cewa kai zuba mana kofin burkutu, Cika babban kofi. Sai ce na ji ubana a jahiliya yana cewa. Yanzu Ibnu Abbasin abin da yake nufi da jahiliya a nan, wani hali da uban shi ya samu kanshi na rashin karɓan musulunci, gashi kuma musuluncin ya zo. Ashe wannan na nuna mana ko da bayan zuwan musulunci, a yanzu za ka iya duban wani bama guje ya yi wata magana sai ka ce ka ji shi yana faɗin a jahiliya, a halin a yanzu ɗin nan bayan zuwan musulunci. Wannan na kawo ne don nuna takaitawar da Imamun Nawawi akan cewa jahiliya ita ce lokacin da ya faru kafin musulunci, to ya takaita. A'a, jahiliya ta faru kafin musulunci, kuma akwai jahiliya a lokacin musulunci, tunda gashi wannan sahabin bayan ya musulunta amma kuma ya ce ya ji baban shi a jahiliya yana faɗi, ba kuma yana ba da labarin wata magana ce da ya ji a da ba, maganar da ya ji ce bayan shi ya shiga musulunci, an zo da musuluncin, amma kuma ya ce uban yana jahiliya. Ina fatar kun gane. Fassara farko kenan. Fassara ta biyu, babban malami al-Imamu Ibn al-Asir a cikin littafin shi An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, da al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin littafin shi mai suna Lisanul Arab suka ce hiya al-jahiliya al-halu allati kanat alaiha al-arab qabla al-islam. Suka ce halin da larabawa suka samu kansu kafin zuwan musulunci, min al-jahl billah, na rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, da rashin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shara'i addini, da shari'o'in addini, wal mufakharati bil ansab, da kuma alfahari da cewa su ne suwa na ƴaƴan wane, wal kibar, da kuma girman kai, wat tajabbur, da kama karya, wa gairi zalika, da munanan halaye makamantan haka. Ibn al-Asir da Ibn Manzur suka ce wannan shine jahiliya. Me suke nufi? Halin da larabawa suka samu kansu kafin zuwan musulunci. Wani hali? Rashin sanin Allah, jahiltar shari'a, alfahari da su ne suwa ne, girman kai da kama karya. To wannan fassarar tasu, kuskuren da ke cikinta kuma shine cewa larabawa, wato sauran ƙabilun da suka samu kansu a wannan halin, ba a shigar da su cikin jahiliya ba kenan, kamar Farisawa da makamantansu. Ina fata an gane. Don haka wannan fassarar ita ma akwai takaita jahiliya akan cewa larabawa ne kawai suka shiga jahiliya, sauran ƙabilun kuma ishara ce akan su ba jahiliya suka shiga ba. To wannan kuskure ce, domin balarabe kafin zuwan musulunci yana cikin jahiliya, bahaushe ma kafin zuwan musulunci yana ainihin cikin jahiliya. Fassara ta biyu ko kuma kuskure na biyu a ƙarƙashin waccan maganar ta Ibnu Asir ita ce ƙayyade cewa ƙarshen jahiliya shine zuwan musulunci. A'a, zuwan musulunci ya ƙayyade, ya kawo ƙarshen wata nau'i ne ta jahiliya, amma akwai wata nau'in kuma wadda za mu zo mu bayani insha Allah. Kamar yadda ka ji daga Ibnu Abbas, gashi har musulunci ya zo, amma kuma Ibnu Abbas yana kiran wani hali da wani ya shiga akan cewa hali ne na jahiliya. Fasarar jahiliya ta uku, wani malami ne, wani Farfesa ne na aƙida da tauhidi mai suna Muhammad Qutb, a inda ya ce hiya, wato ita ai jahiliya, halatun nafsiyya, wani hali ne da ɗan adam yakan samu kanshi, tarfudu al-ihtida'a bi dinillah, bi hadillah, bi hudallah, wato wadda ɗan adam yake ƙin bin shirya Allah, wa wad'un tanzimiyyun, kuma wani tsari ne na constitution da tsarin mulki, yarfudu al-hukma bima anzala Allah, wanda ke ƙi yake kuma ƙyamar hukunci da hukuncin Allah. Abinda malamin yake cewa shine jahiliya Ita ce ƙin bin shari'a Allah da kuma yin tsarin mulki ba na Allah ba. Ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi mai suna Jahiliyatul Qarnil 20 a shafi na 11. Kuskuren da ke cikin wannan ta'arifi na wannan malami mai suna Muhammad Qutb shine, na farko dai, ya ƙayyada cewa wato jahiliya ya ainihin wato fitar da wani hali wadda wata al'umma ta samu kanta a ciki na ƙiyayyar musulunci bayan musuluncin ya zo. Wato abin da yake nufi, sadda musuluncin ya zo suka ƙi shi, to sannan ne suka shiga jahiliya. Ma'anar wannan, kafin zuwan musuluncin to ba jahiliya suke ba. To wannan kuskure ne. Tun kafin zuwan musuluncin balle su ƙi shi, a jahiliya suke. Ina fatar mun gane. Sannan kuskure na biyu, ƙayyade cewa wato al'ummar da suka ƙi bin tsarin mulki na musulunci. Shari'ar musulunci ba tsarin mulki ce ba kaɗai, tsarin mulki uwa. Kamar yadda wane zai ƙi tabbatar da shari'ar musulunci da tsarin mulki, haka wane ma a cikin gidan shi in ya ƙi bin tsarin Allah, shi ma wannan duk ɗaya ne, ya shiga cikin jahiliya ta ainihin ƙin shari'ar Allah. Don haka ƙayyade tsarin Allah, jama'a, da cewa gwamnati kawai banda talaka a gidan shi, da cewa yanke hannun ɓarawo ko yanke kai ko jefe mazinaci, cewa wannan shine kawai hukuncin Allah, to wannan kuskure ne. A cikin tafiyarka akwai hukuncin Allah, a sallarka akwai hukuncin Allah. Don haka yadda mai mulki bai bi tsarin Allah ba, kai ma a gidanka baka bi tsarin Allah ba, duk ɗaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine kuskuren da ke cikin ainihin wannan ta'arifi nashi. To wannan ko waɗannan ta'arifat ko fassarori da malamai suka yi, dukkansu sun yi ƙoƙarin fassara mecece jahiliya. Haƙiƙanin gaskiya, bayan kawo waɗannan fassarori nasu da kuma bayyana irin na ƙasa da ke cikin fassararsu, mu ku cewa muke aljahiliya hiya alhalatu allati takunu alaiha ummatun ma qabla maji'iha hudallah, wal halatu allati tamtani'u fiha ummatun ma aw ba'd ummatin min al-istijaba bi hudallah. Jahiliya wani hali ne da wata al'umma za ta samu kanta kafin shiriyar Allah ta zo mata, da kwalin da wata al'umma za ta samu kanta na ƙin bin shiriyar Allah bayan shiriyar ta zo. Wannan maganar tana nuna kafin shiriyar Allah ta zo, wannan al'ummar jahiliya ce, da shari'ar Allah ta zo kuma al'ummar ta ƙita, nan ma jahiliya ce. Wato abu biyu ne yake ruɗa wasu mutane wajen ta'arifin jahiliya. Kafirin da ya zauna lokacin da shiriyar Allah bata zo mai ba, tabbas kafiri ne, kuma tabbas yana cikin jahiliya. To amma matsalar ta biyu ita ce, ko Allah zai kama shi da kafirci a halin shiriya bata zo mishi ba har ya mutu? Tambaya ga ingantacciyar magana ita ce a'a, Allah ba zai kama shi da laifin kafirci da laifin zaman shi a jahiliya ba, domin shiriyar bata zo ba, bai santa ba, bai taɓa jin labarinta ba. Don haka kun ga abu biyu ne: lallai shi kafiri ne, lallai halin da yake ciki jahiliya ne, sai dai kuma bai da laifi. Kun fahimta? Hali na biyu, shiriyar ta zo mai, yana kafirin shi, yana halin jahiliya, sai ya kafirce wannan shiriya da ta zo mai, ya kangare, ya doge akan kafircin shi. To wannan halin ma na kangarewa da ƙin bin shari'a da shari'a Allah, wannan ma halin jahiliya ce, wadda in ya mutu a kanta Allah zai kama shi. To bambancin maganganun guda biyu kenan. Ina fatan jama'a sun gane. Sannan abu na biyu a cikin ta'arifin nan, Muka ce au ba'd ummatin min al-istijaba li hadillah, ko kuma wani ko wasu cikin al'umma in suka ƙi bin shiryar Allah, su ma za a iya danganta su ga jahiliya. Wannan shine Ibnu Abbas ya ishara ga baban shi, ga shiryar Allah ta zo ƙasar Makka ana bin shiriya, amma uban shi yana maguzanci, ya ƙi musulunta, burkutu ma yake sha, cewa ma yake a samu ƙaton tambulan a cika ya kwankwada. Sai ɗan ya ce kaga uban yana jahiliya. Yanzu a wannan halin me Ibnu Abbas yake nufi da jahiliya? Mutum guda ne rak da ya ƙi karɓan shiriyar Allah bayan ta zo, amma sai danganta jahiliya gare shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Don haka jahiliya ita ce halin da wata al'umma za ta samu kanta kafin shirya Allah ta zo mata. Suna zaune ba shirya Allah gaba ɗaya, sun ɓata, suna kafirci, to za a ce suna cikin jahiliya. Halin da al'umma za ta samu kanta bayan shirya ta zo kuma ta ƙi bin shiryar, nan ma jahiliya ce. Ko halin da wani ko wasu za su samu kansu a halin shiryar Allah ba ta zo musu ba, ko a halin shiryar Allah ta zo musu sun kafirce mata, duk waɗannan halaye guda biyu jahiliya ce. Allah Maɗaukakin sarki mana gamdakatar. Abin da ya sa muka faɗi wannan jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi da Allah ya turo shi, ya turo shi ne cikin wasu mutane waɗanda babu ainihin ilimi game da su, ba su san ilimi ba, su san littafi ba. Kaga waɗannan mutanen ba sa kan shirya, don haka ɓangaren farko na bayaninmu ya shafe su, ba su san shiryar ba ma. Don haka a jahiliyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya rusa ta, aka samu waɗannan jahiliya, jahiliya ce baƙar jahiliya. A cikin Makka babu Bayahude, babu Kirista, zunzurutun maguzawa ne arna, ba su san wata shirya ba. Don haka wannan irin jahiliyar da ya samu, tare da cewa wannan al'umma al'umma ce da wasu annabawa kamar Ibrahim da Ismail sun taɓa zama a cikin wannan al'ummar, amma labarin ya yi nisa, zamani ya yi tsawo, har an manta da duk abin da suka zo da shi. Waɗannan mutanen an danganta su zuwa ga jahiliya. Sannan kuma kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saƙon shi ya isa zuwa ga Ahlul kitabi, kuma ya shafi Ahlul kitabi akan cewa su ma su zo su karɓa, kuma suka kangare, kuma sun san gaskiya ne. Wannan kuma ɓangaren farko na fassarar mu ya shafe su, shine mutanen da shiriyar ta zo musu sun santa kuma suka kangare mata. To haka a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an samu wasu, kamar yadda za mu zo mu ji, sun rinƙa yin wasu ayyuka waɗanda ba su dace da ɗabi'un musulunci ba. Annabi kuma ya siffanta su da cewa ainihin jahile ne, wato jahiliya. Kamar yadda za mu zo mu ji da cikakken hadisin sahabi Abu Zarrin al-Ghifari, rashin jituwa ta haɗa su da ainihin Abbas da ainihin wato Bilal, sai gaya mai baƙan magana. Da ya gaya mishi baƙan magana, daga cikin baƙar magana sai ya ce mishi, kai dai ɗan baƙan mace ne, tashi ka ba mu wuri, uwarka baƙa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a ayyartahu bi ummihi, ka aibanta shi da uwar shi, innaka mru'un fika jahiliya, lallai dai kai akwai maguzanci cikinka, akwai jahiliya tare da kai. Yanzu wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana nufin ya kafirta sahabi Abu Zarri? A'a, ma'ana yayi wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un maguzawa. To bayan wannan jama'a sai mu ce waɗannan bayanan namu sun fassara ashe jahiliya ba iri ɗaya bace kenan ko? To kaga ashe muna buƙatar mu san jahiliya nau'i nau'in ta dan ka ƙaurace mata gaba ɗaya. Nau'in farko daga cikin nau'ukan jahiliya Na komawa ne zuwa ga yadda za a karkasa jahiliya dangane da halin zamani ko kuma halin shi wanda ya samu kanshi a cikin wannan zamani. Nau'in farko na jahiliya ana kiranta jahiliyatun mutlaqa, jahiliya sake babu ƙaidi. Wannan ita ce aljahiliyatul amma, wato wannan lokaci shine lokacin da yake kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In ka so zaka kira wannan jahiliyar jahiliyatul ula. Ita ce Allah madaukakin sarki yake cewa matan musulmi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita irin fitar jahiliyar farko. Wacce ce jahiliyar farko? Fita da gyale. Jama'a, fita da gyale jahiliya ce, kuma jahiliyar ta farko baka. Fita da hijabi rabi rabi ƙasa zani jahiliya ce ta farko baka. Fita da hijabi da kallabi da komi da komi amma a damɓara ado a fuska jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi da komi amma a sa warawarai, ana tafiya warawarai da mundaye a ƙafa suna ƙara maza na ji, wannan jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi a kawo turare a fesa a gwangwaza turare, wannan jahiliya ce, jahiliya baka. Sai Allah ya ce wa mata, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita fitar jahiliyar farko. Mace ta fita ba da izinin mijinta ba, wannan fita ce fitar jahiliyar farko. Jama'a, ku je ku karanta tafsirin al-Imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, Sheikhul Mufassirin. Za ku sha tafsirin wannan aya dangane da cewa jahiliyar farko, me ake nufi da cewa kada matan musulmi su yi fita irin fitar jahiliyar farko. Wannan ayar da za a yi zaman tafsirin ta jama'a, to tafsirin azumi guda ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, wannan ayar tafsirin azumi guda ne. Ba dan komi ba, domin a ciki ana buƙatar a gane me ake nufi da farko, me ake nufi da fita irin ta jahiliyar farko, yaya za a alakanta da fitar mata a yau. Jama'a, mace ta sanya hijabi mai shara-shara ko mai ado fitar jahiliyar farko ce. Matan musulmi, ku ji tsoron Allah game da wannan hijabi na karuwa wanda kuka ƙirƙiro da shi, na yadi mai rawa mai lagwai-lagwai. Wannan hijabi hijabin karuwai ne, hijabin arna ne, hijabin jahiliyatul ula ne. Dukkan hijabin da yake da ado a jikin shi ko kuma shi kanshi ado ne, to jahiliya ce. Dukkan hijabin da zai kwanta a kafaɗar mace ya bayyana nonanta da tashin kafaɗarta, wannan hijabin jahiliya ne. Idan kina da shi, maganin shi ki ƙona kafiri mai ado, kada kuma ya zama akwai ado a jikin shi. Kuma hijabi ba style ba ne, domin mata suna neman su mai da hijabi ya zama wani abu ne style. Sai a samu wanda yake zai zama yana da style a jikin shi wanda za a sa, kuma wai a koma ana wata irin tafiya, wai akwai tafiyar sisters. Wallahi ƙarya ne, jahiliya ce. Sisters ba wata tafiya ta sisters. Wai akwai wata tafiya ta sisters za a rinƙe ana yin wani duwawu yana yin rawa smartly. Wallahi jahiliya farko ce, mata ku tuba. Sister in ba haka ba sistan kinki zai ƙare a sa'ira. Jahiliyar farko ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sunna shi ya umarci mata da suturta jiki da kuma tafiya a gefen hanya. As-sayyida Aisha tace Allah yarda da matan sahabbai, tace Allah ya ji kan matan sahabbai. Da Allah ya saukar da wannan aya suka rasa me za su yi hijabi da shi, zanin gado suka rinka ɗibowa suna yarbawa. Ba ado ba ne, ba ado ake ba. To me muke nufi da jahiliyar farko? Ita ce jahiliyar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo ba. Jama'a, kun ji nau'i na farko na jahiliya, Allah ya raba mu da ita, kada Allah ya nuna mana. To irin wannan jahiliyar jama'a, irin wannan jahiliyar Wata nau'i ce daban wadda ba za ta sake dawowa ba har duniya ta tashi, domin ma'anarta ita ce jahiliyar da a lokacin ba annabawa, ba karatun annabawa, ba shiriya, ba shiriya annabawa. Kowa ka gani ba ma guje ne, zunzurutun ba ma guje, ko ta yaya aka yi arne ne, sai dai wani ya fi wani sassaucin ra'ayi. To irin wannan ba za ta taɓa dawowa ba, a ce an rasa musulmi ƙwaya ɗaya wanda ke kan shiryar annabawa. To wannan ba za a rasa ba, ai ba za a taɓa samu ba, saboda hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amrillah la yadurruhum man khadhalahum aw khalafahum hatta ya'ti Allah hatta ya'ti Allah hatta ya'ti amrullah wa hum zahiruna 'ala an-nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu daga cikin al'ummata ba za su gushe ba, za su yi tsayin daka akan dokar Allah, akan umarnin Allah, wanda duk zai wulaƙanta su ba za su damu da shi ba, wanda zai saba musu ba za su damu da shi ba, za su kafe akan wannan addini na Allah har sai Allah ya zo da al'amarin shi, ma'ana ko dai su yi nasara ko kiyama ta tashi, amma lallai sai an samu waɗanda za su cije akan wannan addini na musulunci ba sassauci jama'a. Yasa jama'a kar ku zama masu sassaucin ra'ayi. Duk wanda ya sassaucin ra'ayi a musulunci ya hallaka. Kam ake so sallar la'asar raka'a huɗu, duk wanda ya ce raka'a uku ce, a kashe ka akan haka, ka zan mai tsaurin ra'ayi a kanta. Allah ɗaya ne, duk wanda ya ce Allah biyu ne munafiki ne, kafiri ne, ka zan mai tsaurin ra'ayi akan haka. Dan haka me yake nufi da tsaurin ra'ayi kenan? Kafewa akan addini shine addinin a tabbatar ga yadda yake to a kafe akan shi. Wannan ita ce wasiyar shehun malami al'allamatu salafi Nasiruddin wa sunna Muhammad Nasiruddin al-Albani, ya ce at-tasfiya thumma at-tarbiyya ala al-musaffa. A tsaya a tace addini ya zama gar, to sannan sai a gina mutane akan shi. Ba wai ai ta gina mutane akan addini tarka-tarka ba. Da dukkan mu muna ƙananan ustazai, za ga mu muna yau da zandame mai sanda. Malaman Ahlus sunna ne suka yi ta ce mana hamlul asa sunnatul anbiya'i alamatul mu'mini. Malaman Ahlus sunna suka yi ta gaya mana, mu ko muna son sunna, mu ko mun ɗauka su malamai ne, ashe tatsuniya ce suka gaya mana. Muka ta yawo da sanduna kamar fulani. Ina fatan jama'a sun gane. Ashe bid'a ce, ba ta da asali, ba su tace addinin ba, haka suka yi ta ba mu gurɓatacce. Wannan ɓarna ce, dole a tsaya a tace addinin, sannan sai a yi tarbiyyar mutane. Da muna raya ake karantar da mu karatun allo, gairul magarubi alaihim wala ralina, duk haka muka iya muka haddace. Ba a tace karatun ba sai aka ba mu da Hausa ake yi, sai aka ba mu haka. Ina fata an gane. Da limaman mu tsatsagen kuciya suke yi, sai suka koya mana haka, mu sai muka sa muna tsatsagen kuciya. To yanzu tiyorin shine a tasfiya, a tace addinin tukuna ya zama garan gangariya tas, sannan sai a tarbiyanci mutane a kai. Matasa, wannan aikin ba zai yiwu ba sai kun tashi kun yi karatu, karatu na hakika, sai kun zama ba ku da ƙiuya, sai kun zama ba wai manufarku ku ta rige-rigen wannan ya siyo jeep, wannan zai siyo limousine, wannan ya yi gida mai sujuda, wannan ya gida mai kamar jirgin sama. Ba za ku yi karatu ba, kun lalace. Sai kun yi wa duniya saki uku, sakin da ba komai. Inna lillahi ibadun futana tallaqu dunya wa khaful fitana. Sai kun yi wa duniya saki uku. Sayyidina Ali tashi yake da daddare yana cewa ya duniya gurri gairi, ke duniya ruɗuwa ni, Ali ya fi ƙarfin ki. Duniyar Sayyidina Ali can bayan teku ya jefa ta, ya tasa lahira a gaba. Jama'ar musulmi, idan kun fahimci wannan, addinin nan sai an tace shi a aƙida, addinin nan sai an tace shi a ibada, addinin nan sai an tace shi a mu'amala, addinin nan sai an tace shi hatta a lugal arabiyya da tarihin musulunci. Wannan ba zai yi ba jama'a sai kun yi karatu.
Matasa, wannan aikin ku ne za ku yi. Tsofaffi Allah ya ji kansu, jira ake su mutu kawai, likafani na jiransu. Don wannan aikin ya fi ƙarfin tsohon da bai fara shi yana matashi ba, ku tabbatar da wannan. Wannan ba izra'i muke wa tsofaffi ba, akwai aikin da in tsoho ya dube shi ya ce zai tunkare shi ya yi wauta. Da haka wannan aikin ya fi ƙarfin tsohon da bai fara shi yana matashi ba. Tsofaffi sai dai kawai ku cika mana da addu'a, amma ku kauce ku ba da wuri ai. Matasa ku ne za ku tashi ku kuma in muka ce matasa muna nufin mazanku da 'yan matanku. Kada wanda ya taɓa tunanin mace ba ta da fagen yin karatu, ƙarya yake yi. Duk karatun da namiji zai yi, mace za ta yi karatun nan daidai wa daida. Wannan ita ce sunna, kuma wannan aƙidan mu ce. Kar a ce mace ba za ta zama malama hadisi ba, kar a ce mace ba za ta zama malama fiqh ba, kar a ce cikin mata ba za a samu alarammiya mai hadda da karantar da hadda ba. Ƙarya ne wannan, ba ku tace addini ba, addinin yan bid'a ne, addinin jahiliya ne, addinin su Shehu Abu Lahabi. Ku ji wannan da kyau. Saboda haka jama'ar musulmi ku ji, idan kuka gane wannan abinda manzo Allah yake cewa a cikin wannan addinin duk yadda aka tashi aka faɗi sai an samu wasu mutane suna nan sun kafe akan addini ko, to ku zama daga ciki. Wannan shine tsaurin ra'ayi. Dan haka in za ku yi tsaurin ra'ayi, tsaurin ra'ayi gaskiya ne, amma ku yi akan abin da yake daidai. Ba kawai ka ɗauki zafin ra'ayi, zafin addinin, ashe duk tatsuniya ce ma kake zafin a kanta. Ina fata an gane. To tace addinin nan jama'a aiki ne, tace addinin nan aiki ne. Sannan ginin mutane akan tataccen addini, domin Allah da kanshi cewa ya ala lillahi dinul khalis, tsantsar addini, gyararren addini, garan gangariya, ba mixed ba, ba polluted ba, ba gurɓatacce, khalis, gyararre, tsantsa gawa ga Allah shi kaɗai. To ba wa addinin Allah shi kaɗai kuma sai in an tabbatar da cewa inda za a ɗauko addinin kuma an tace shi. Saboda haka ƙira'a Ƙur'ani da kuke karantar da yara, yanzu kuna da hujja da kuke karantar da 'ya'yan musulmi sun zo karanta Ƙur'ani su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Kuna da hujja a Ƙur'ani ko hadisi? Ba ku da hujja. Abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ne kaɗai ya zo daga manzon Allah. Duk sauran ba daga manzon Allah ba ne, daga malumma ne. Karanta annashar fil qira'atil ashar, babu daga manzon Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim a tsaya nan, sai an ƙara da min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To in ba ta ci addinin ba fa, sai a ce yo ai Jabiru ma haka yake qira'a, ai Sudaisu ma haka yake qira'a. To Sudaisu ne annabin ka? To ba mu san annabin Sudaisu ba. Annabin da Allah ya aiko in zai karanta Qur'ani cewa yake a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Al-imam Abu Sa'id al-Khudri cikin sahabbai shi ya ruwaito hadisi, yana nan cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawuda. Wannan shine na manzon Allah, shine tatacce. Wanda duk ya karantar da wasulul jami'i, to da shi da ɗalibin jami'uhum finnari. Malaman tajwidi masu wasulul jami'i, ne wasulul jami'i? A zuwa ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Wasulul jami'i ko ba haka ba ne wasulul jami'i? To wuta wasulul jami'i wusuli za ku yi. Ya saba manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya haɗe aya da aya, dan haka a cikin karatun manzon Allah babu wasulul jami'i. Manzon Allah ya ne kana yaqifu ala ru'usil ayi, haka Ummu Salama matar shi ta ruwaito mana a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda ya zo da shi. Wa in ta'allaka ba'dhunna bi ba'd, ko da ayar na da alaka da juna, kamar fawailul lil musallin, Annabin ya zo sai ya aya allazina hum an salatihim sahun, sai sake tsayawa. Wannan ayar ta farko tana da alaka da ta biyu, amma manzo Allah baya haɗewa. Duk wani logic da zaka kawo, manzo Allah ya fi ka iya fassara. Kai baka iya ba ma, manzo Allah ne kawai ya iya. Waye ma kai? Wannan tafsiyar da muke cewa haka za ku yi ta a cikin hadisi, ba ku je kuna karantar da mutane tanqihul qawli ba. Duk wanda ya karantar da tanqihul qawli yayi ta istighfari, yayi ta istighfari har ya mutu. Ka zo kana karantar da Bulugul Marami, baka da ilimin hadisin da zaka tace hadisai ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. Rufe Bulugul Maramin, ka je kai ta istighfari ka tuba. Sai ka iya ilimin da zaka tace hadisan, ka san wanne ne na manzon Allah, wanne ne ba na manzon Allah ba. Ta yi ka ce to tunda haka ne na karantar da risala, to ka shiga uku. Ka san asalin daga ina ka rubuto ta? Sai ka je ka bi hujjojin mai risala ɗaya bayan ɗaya, ka san dalili Qur'ani da hadisi, sannan ka karantar. In ba haka ba ka bari a sai maka mashin kai a taɓa, ya fi malanta ka haƙura kai ritaya. Don wani zai ce to tunda hadisan na da rikici sai mu karantar da fiqhu. Fiqhun malaman fiqhu sun ce haramun ne ka karantar in baka san dalilan su ba. In ka ce to baka san dalilin ba ya za ka yi? To ka bari mana. Me yasa baka tafi Abuja ka zama shugaban kasa ba? Eh, ba mu zaɓe ka ba, kuma baka iya murɗiya ba, don haka sai ka haƙura ka zauna nan ko? To nan ma baka iya risala ba, baka iya Bulugul Marami ba, ba da ƙarfin tsiya ba ne, sai ka haƙura. A tara maka jali ka koma kana sai da tumatiri a bakin kasuwa, ya fi maka daraja, ya fi sauƙi. Idan kuka gane wannan jama'a, addinin nan aje a tace shi a wajen aƙida. Ku daina karantar da littattafan aƙida sai da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kitabut Tauhid na Imam al-A'imma al-Imam Ibn Khuzaimah, ko Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma sai an tace hadisan ciki tukuna, dan akwai rubabbun hadisai, akwai hadisan da ba su inganta ba, sai an tsaya an tace komi tas. Ina ƴan lugal Arabiya? Ƴan lugal Arabiya sun fi kowa hadisin ƙarya a duniya. In suka fara ka hadisan ƙarya don su kare larabci, ta'allamun lugal Arabiya wa allimu hannas, ana uhibbu al-arabiyya li'anni arabi li'anna kaza, wa ya gaya maka? Ka tuba malamin lugha. Sai an tace lugha ma. Tarihi, a je a samu wani koje ya zauna ya ba da labari, koje tsohon maƙaryaci, ka zo ka zauna kana karantar da mutane an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabi'ul Awwal. A ina? Wai ga maka? Ƙarya kake, wuta zaka je kawo manzon Allah ƙarya. 12 ga watan Rabiul Awwal kai istighfari, ƙarya ne wannan, tatsuniya ce. Ko je ya faɗi wannan, babu wannan a cikin Qur'ani ko hadisi. Imam Malik ma ƙaryata magana ya cikin Muwatta, da muka duba riwayar da ya ruwaito. 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah, a ina ka gaya maka? A ka karanta a littattafan tarihi. Littattafan tarihi, eh, littattafan tarihi ba su da bambanci da jaridar Concord. Duk abin da ya zo cikin jaridar Concord sai an tsaya an tace. Hakan kaga abu cikin littafin tarihi sai an yi aiki a kan shi. Don haka malamai suka tsaya suka tsara ilimi mai suna ilmu mustalahi tarih, ilimin da ake tacewa da tantance tarihi. Yanzu saboda rashin tacewa da tantance tarihi, gashi an kawo wa 'ya'yan musulmi musiba a Najeriya, wai an ce musu wai Yazidu ne ya kashe Husaini. Wannan ƙarya ne, koje ne ya faɗa, babu wannan tarihi mai inganci. Amma saboda rashin ilimin tarihi fa, an samu 'ya'yan tasha, 'yan iska, an sa suna tsine wa Yazidu. Waye Yazidun ba su san shi ba, shi ma wanda ya sa sun bai sani ba, kawai saboda abu na rubuce a tarihi. Daga cikin littattafai mafi haɗari a duniyar ilimi su ne littattafan tarihi, don su ba sa dilin da isnadi. Sai an samu gogaggen malami a cikin ilimin jarhuwar ta'dil shi kaɗai yake iya hukunta waɗannan littattafan. Amma kawai ka je ka karanta abu da turanci ko da larabci, kawai duk abin da ka gani a rubuce shikenan daidai ne. Sai ka goge game da ilimin tarihi tukuna. In ba haka ba fa, wai sai mutum ya ce to yanzu ya za mu yi? A Yau me yasa ba za ka je ABU ka zama professor a medicine ba? Dan baka karantu ba ko? Eh, to ya nan ka zo ka naɗa kanka ka zama professor a tarihi, ka sa 'ya'yan jama'a suna zagin Yazidu da Muawiya da Abu Sufyana. Bi mujarradin ka karanta, to lallai ne sai an tsaya an koyi tataccen ilimi game da tarihi. Sannan ku dawo matsala da take da alaƙa da tabbaka tarbiyya. Ya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu a bisa wani manhaji, wani irin tunani ya kamata 'ya'yanmu su tashi da shi? Sai an zauna an darasci yaya manzon Allah yake sa wa 'ya'yan musulmi tunani. Ba ka samun wannan sai cikin Ƙur'ani da hadisai, ba ka samun wannan sai cikin asarai. Za ka ga yadda annabi ya tarbiyyanci sahabbai, yadda sahabbai suka tarbiyyanci ‘ya'yansu, tabi'ai da makamantansu. Haka ya kamata a tarbiyyanci ‘ya'ya a yanzu. To in aka yi haka jama'a, aka gyara addinin fes, to duk abin da ya kafu kafe a kan shi gam, kana da hujja akan cewa laya kafirci ce, baka da shakka a kai, tangaran baka da hujja, baka da shakka a kai. Shan rubutu bid'a ce, kana da hujja a kai saboda an tace. Amma baka da hujja sai hadisi. Yaya hadisi yake? Sai ka jawo, sai a ce ya inganta ko bai inganta ba, sai ka ce wai a Mukhtarul Ahadith. Mukhtarul Ahadith bama bamai ne a cikin shi, duk shafi akwai bom a cikin Mukhtarul Ahadith an-Nabawiyya, sai hadisin da bai inganta ba. Mun yi takhrijin littafin tsaf, mun ware hadisai ingantattu, mun ware waɗanda ba ingantattu ba. Aiki ne ja a cikin Mukhtarul Ahadith. Ba wai an ce mukhtar wai ana nufin mukhtar sahihi ba, mukhtar a'a, an zazzabo ne according to haruffansu, gwargwadon haruffansu shine zazzabowa, ba wai zaɓowa ingantattu ba, da bage-bage da rubabbu da ba komai a cikin. Ya jama'a, na kawo wannan ne saboda tsaurin ra'ayin addini yana burge matasa. Eh, tsaurin ra'ayin addini za ka yi shi, amma in abin da za ka yi ra'ayin da tsaurin ra'ayin akan shi ya inganta. In bai inganta ba, baka da dalilin tsaurin ra'ayi akan shi. Don haka sai zan kai ta tsaurin ra'ayin da kai da wanda ke faɗa da kai a tsaurin ra'ayin, sai kuwa ya gari a wuta, saboda baka da hujja a kai. Matasan duniya yau tsaurin ra'ayi yana burge su. To amma wannan tsaurin ra'ayin da kafewar akan abin da suke kafewa haka ne? In haka ne to yayi daidai, in ba haka ba ne fa ba tsaurin ra'ayi ba ne, rashin kunya ce, guluwi ne, tanattu'i ne, ƙetare haddi ne, karambani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan irin mutanen wanda duk zai wulaƙanta su ba za su damu da shi ba. Duk wulakancin da za ka yi musu in suka kafe akan addinin, tunda ingantacce ne mai kyau, wannan wulakancin baya damun su. Allah ya yarda da kai ya Mus'ab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Mus'ab ibn Umair. Mus'ab sahabi ne, saurayi ne wanda aka ba da labarin shi cewa duk Makka ba a taɓa samun ɗan gata, ɗan hajiya irin shi ba. Uwar shi mai kuɗi ce, ta fi Hadiza kuɗi, ta fi Khadijatul Kubra kuɗi, ko ba ta taɓa haihuwa ba. Kuma da ta haihu sai ta haifi namiji. Ta ce kaico, da ta haifi ya mace da an ga goge raini game da gwalagwalai a garin nan. Ta ce amma duk da haka sai ta goge raini. Namiji ne yaron, amma riga alharini ake sa mishi. Jama'an ka samu kuɗin yadi alharini guda ɗaya, kai saurayi ka gama haɗawa fa. Ɗan mashin ɗin nan naku na zamani, duk yayin da ya fito ka siya, kuɗin yadin alharini ƙwaya ɗaya rak. Duk wata rawar kanka yadi ɗaya na alharini ya ishe ka kayi ta a cikin samartaka. Amma riga alharini take mai iri-iri, duk wani kala na alharini sai a ɗinka mishi. Sannan a yi mishi warawarai da zabba da mundaye na zinare, ta ce a sa duk da ba kayan ado ne na maza ba, amma don a nuna da abin. Ina fata an gane. Amma da ya musulunta, ya karɓi aƙidan musulunci ta ratsa shi, sai manta da duk wannan duniya, sai ya kwaɓe ta ya aje. Sai ya samu shamla. Shamla ita ce ‘yar doguwar riga kaɗai wadda take plain yadi, yadi fake-fake, kowane dobe da shi. Ya gudo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce amma yana jin tsoron idan uwar shi ta samu labarin ya musulunta, in ta kama shi ba za ta sake barin shi ya fito ba. Sai manzon Allah sai ya haɗa shi da jama'a ya ce to ku yi marmaza ku wuce Madina. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara tahowa Madina tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin 'yan kwanaki kaɗan da yake da gaske yake har ya koyi addini, yana zuwa Madina sai ya buɗe masallaci ya fara da'awa. Har yau masallacin Mus'ab yana nan a Quba, daidai bayan masallacin Quba, yana nan har yanzu masallaci ne Mus'ab ibn Umair ya kafa shi. Wannan matashi ya manta da duniya ya zama mujahidi, sojan musulunci. Ran da aka ce za a tafi yaƙi, shi aka baiwa tutar musulunci jama'a. Mus'ab shi ya riƙe tutar musulunci. To mu da magana a nan, abin da ya sa na kawo mana wannan shine tsaurin ra'ayin shi da zafin ra'ayin shi na addini yayi ne akan gaskiya, akan haka aka kashe shi. To saboda haka samari, idan za ku yi zafin ra'ayi, ku tabbatar za ku yi zafin ra'ayi ne akan abin da yake daidai ne, ba shirme ba. Mu wuce wannan matsalar. Wulaƙanci kuma ba zai dame shi ba. Mus'ab ibn Umairin ya rayu rayuwar da a yau samarin yau sai su ce ya rayu cikin wulaƙanci, saboda rigar da yake sa shara-sharar riga ce, ane mai kallon banza, ai ba kowa ba ne. Da ya rasu ma rasa likafani akai, a ja rigar ta rufe kai sai kafafuwa su fito, a ja ta rufe kafa sai kai ya fito. Manzo Allah ya ce ku saka shi ku rufe kan, ku ɗibi ganye ku zuba a kafafuwan nan shi. Wulaƙanci bai damu su, ƙasƙanci bai damu su. Dan haka ga in dai akan addinin Allah ne bai kamata a ce mu yi fushi ba jama'a. Da wulaƙanci da harara, ka je kasuwanci a maka wulaƙanci. Me yasa ake wulaƙanta ka? Ba saboda kasuwancin ba, saboda addini. Ka je aikin gwamnati a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka tafi ka ce za ka nemi makaranta a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo neman aure a ce za a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo sayayya, sayayya za ka yi, ba kai ka kasa za ka sayar ba, a wulaƙanta ka saboda addini. Manzo Allah yake la yadurruhum man khazalahum. In dai dan saboda sun yi riko da addinin Allah ne ake wulaƙanta su, wannan wulaƙancin baya damu. In bai dame su ba, ba za su rama ba, na ɗaya kenan. In bai dame su ba, ba za su ce za su bar abin da suke ba. Amma saboda kawai kafirai sun tasa ka da wulaƙanci, ‘yan bid'a sun tasa ka da wulaƙanci, wai sai ka ce za ka bar sunna. Saboda ka je neman aure an gaya maka baƙan magana, sai ka ce wai kai ma za ka rama, ko kuma kai ma za ka yi abin da zai faranta musu rai don su ɗauki ‘ya su baka. Wallahi ka lalace kuma ka yi asara. Don haka in dai tsaurin ra'ayinka akan gaskiya ne jama'a, wallahi tallahi kar kai mamaki, za a wulaƙanta ka, za a gaya maka baƙan magana, kuma duk abin da aka gaya maka wallahi kar ya dame ka. Wata dattijuwa gwaggota ce wallahi, a gadon bayanta ta ɗauke ni ta goya ni, ƙawar uwata ce. Wata ran sai ta haɗu da ni, malam, na ce hajiya, ashe mutum yana ganin mutum, na ce yau gashi ya gani. Malam, malam barka, na ce barka hajiya, ta ce o an ce kun ba izala, barka malam. Na ce ina hajiya, kaɗan te mana gaba muka yi. Kaɗan te mana gaba muka yi. Idan wannan magana ta faɗa ne don ƙasƙanci ne ko wulaƙanci ne ko shegantaka ce ko barkar ce, a to gaba ma muka yi. Kaɗan te mana, don haka ba barka za a yi ba kenan, kuka za a yi. Wai barka take ma tana barka ne, ce a gaba muka yi, te mana kaɗan ne. Aw khalafahum, haka duk wanda ya saba musu, duk abin da suka yi don wani ya saba musu ba sa damuwa, haka za su kafe hatta ya ati Allah, hatta ya ati amrullah, har sai al'amarin Allah ya zo, wa hum zahiruna ala nasi. Manzo Allah ya ce kuma suna nan sai sun ɗaukaka akan mutane. Jama'a ku dubi yanzu yadda aka ƙi Ahlus sunna, aka ƙi salafiya, amma yanzu salafiya ce kawai take da murya duk duniya. Salafiya ce kawai take da murya duk duniya. An ƙi, an ja baƙin jinin, an faɗa, an kaza. In gidan rediyo ne salafiya suka buɗe, salafiya nasu kaɗai za a saurara.
Idan tashar intanet ce ta salafiya kawai, idan tashar talabijin ce ta salafiya kawai, in jarida ce ta salafiya kawai, in wurin wa'azi ne na salafiya kawai, salafiyan nan 'yan Shi'a sun ƙi su, 'yan mazhaba sun ƙi su, 'yan ƙungiya sun ƙi su, 'yan ɗariƙa sun ƙi su, an rubuta, an faɗa, an yi raddi, an yi sharri, ba abin da ba a yi ba, an kashe, duk abin da za a yi, amma ne har yanzu dai kowa salafiyan yake saurare da yau kuma mai salafiya za ta ci. Ina salafiya za ta buɗe masallaci, ina salafiya za ta buɗe makaranta? Hum zahiruna ala nas, tabbata su ne a sama da mutane. Ku duba duk duniya yau musulmi babu tashar da suke kallo irin tashar Alhuda, tashar turanci ta Alhuda. Duk duniya babu tashar da ake kallo, fara tun daga nan Najeriya har ko ina. This is an international statistic report. Statistical report ne akan cewa babu tashar da ake kallo duk duniyar musulunci irin tashar Alhuda da ke kan Nilesat. Kuma zunzurutun salafiya ne, abokanmu ne 100% suka kafa tasha kuma suke darasi, kuma zunzurutun salafiyancin ake faɗi. Saboda haka, ya ku jama'a, abin da ake nema gare ku kawai shine kowa ya tabbatar cewa aƙidar da ya tsaya akai da gaske yake yi kuma ingantacciya ce, bai da shakka akai. Don haka a kashe shi ko a bar shi ya rayu, a bashi jali ko a hana shi, a ɗauke shi aiki ko kada a ɗauke shi, a bashi rumfa ya siya ko ba a bashi ba, a bashi aure ko ba a bashi ba, a yi mu'amala da shi ko ba a yi mu'amala da shi ba, ba zai damu ba. Kuma in dai da gaske kake zafin ra'ayinka akan addini, ba za ka shagaltu da yi wa mutane raddi ba don sun wulaƙanta ka. Ka ce duk wanda ya wulaƙanta ka sai ka rama, ya nuna ba da gaske kake ba. La yadurruhum man khazalahu aw khalafahu. Dan wani ya saba maka ba zai dame ka ba, dan wani ya wulaƙanta ka ba zai dame ka ba. Amma duk wanda ka ji an wulaƙanta shi ake sai ya rama, an saba mishi ya ce wallahi bai yadda ba, a ba addinin gaskiya yake kai ba. Amma wanda yake kan addinin gaskiya jama'a, yana shagaltuwa ne da tsaurin ra'ayin akan addinin, amma baya damuwa da wanda ya saba mai ko wanda ya wulaƙanta shi. Jama'a, za ka zo wucewa wata ran wani ya tofar da yawu, tofar da yawu zai yi, wai ya ganka ma bai son ya haɗiye yawun sa'ad da ya ganka ma, yawun ma na bakin shi ya zama najasa dan a lokacin ya ganka, shine sai tofar. Ba ma sai tofa maka ba, ya tofar da yawu, wai wulakanci zai maka. In ya sa kaya zai siyar, in ka zo ka ce za ka siya, sai ci zai siyar ba, ya fasa, wai zai waƙa wulakanci. Ba za ka ce kai ma za ka rama ba. Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Yahudawa ba irin abin da wasu mishi ba, amma ɗauko ɗansu ya riƙe. Madadin ya ce tun da su suna wulaƙanta shi, shi ma bari ma sai ɗauko ɗansu ya riƙe. Da aka ce ɗan bai da lafiya, sai ya tafi gaishe shi, sai je gaishe shi ya tallan musulunci. Ina wulaƙancin da suke mai, ina baƙan magana. Ya ku jama'ar Ahlus sunna masu bin manhajin salafiya, wulaƙancin arna kai ya dame ku. In ka ɗage wando, in ka shiga lecture theater, kana shigowa sai ai maka dariya, kar ma ka ɗaga kai ka kalle su, wai ka shiga da ɗagaggen wando. Ƴan ƙungiyar Izala yanzu dariya suke wanda ya ɗage wando. Ƴan ƙungiyar ɗariƙa dariya suke wanda ya ɗage wando. Ƴan Shi'a dariya suke wanda ya ɗage wando. Kiristoci dariya suke, lecturori a university, ‘yan mata dariya suke, wa kowa ya ɗage wando dariya ake mishi. Amma in ya ɗage da sunan sunna, in ya ɗage da sunan iskanci ne, wannan burgewa yake, zai zama bounceable guy. Sai ka ga gayu la'ananne ya ɗage wandon shi haka, wai three quarter, kaji kwata uku, wandon ‘yan wuta kwata uku, wai sunan wandon kenan three quarter. Sai taho lecture theater da ɗagaggen wando da kaɗan ya wuce gwiwa, kai kuma in ka zo da naka iya rabin ƙwauri, sai su kyalkyale da dariya. Me bambancin naka da nashi? Wai naka saboda addini ne, wai wulakanci za a yi maka. In dai da gaske kake, ba za ka kalle su ba, za ka rama ba. La yadurruhum man khazalahum. Kuma in da gaske kake, ba za ka ce to bari kai adjusting ba, wandan ya dan sauka ƙasa. Dan akwai masu munafunci, Sai sa ɗinka mai wando inci 42. In ya taho wurin mu sai ya ja shi sama haka, sai ya taho haka, sai ya taho haka. Ya taho gurin mu kenan. In ya tafi can kuma sai ya sake shi, shine sai ya saki shi kenan, sai daidaita. Haza zurrijalaini, zussarwalaini, mai wando biyu a ɗaya kenan. Zulwajhaini. Munafunci ne wannan jama'a. Ka datse kafiri duk inda ka je a ganka ka ce eh wandon ka kenan. Rikici aka je police station, wani ustazu da ya kafe sai kawai wani shedanin dan sanda wai sai ce kaga wannan da ya sa wandan kanin shi ɗin nan, wai wulakanci zai mai, wai wannan da ya sa wandan kanin shi ɗin nan, kai baka jin magana wallahi, ka je ka sa wandan kanin ka, ka zo ka rikita mutane wuri. Tsabar izgilanci ne, wulakanci ne. Amma in dai kai da gaske kake addinin to ka kafe akan abin, kuma kada wulakancin su kada ya sa kai adjusted, kada ka gyara musu yadda suke so, kuma kar wannan ya sa gobe ka ce bari ma in je in ƙara ɗagewa. A'a, bar abinka yadda yake, wato kai kamar ma Allah bai yi su ba. Shine la yadurruhum man khazalahu, wanda ya wulaƙanta su baya damun su, haka za su kafe. Da haka tsaurin ra'ayin addini jama'a, amma addinin ingantacce, to wannan aqidan mu ce, wannan ra'ayin mu ne. Duk masu kuka da mu akan muna da tsaurin ra'ayin addini na wallahi ƙarya suke jama'a. Shekara 20 da ta wuce ba mu sassauta ba, balle yanzu ƙara tafarfasa muka yi, yanzu ƙara tafarfasa muka yi. Da wasu su a yanzu tun da dai sun ɗan ƙara shekaru mai yiwa sun ƙara hankali, dama can da hankalinmu, ku ne mahaukata. Ina fata an gane. Tsaurin ra'ayi kuma duk abin da ka san mu da tsaurin ra'ayi jama'a, to yanzu ƙaruwa yayi. Don haka wanda zai huɗa da mu ta ciniki yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Wanda zai huɗa da mu ta aure yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Wanda zai huɗa da mu ta aikin gwamnati yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Ina fatan mun gane. Medical doctor ne abokinmu, ya je yana harkar magani, an ba shi ya kawo magani ga wata hukuma haka, an ce wai sai ya yi hannu da Dora, Professor Dora, shugaban NAFDAC. Ya ce a'a. Aka ce to za ta ce kyamata kake yi. Ya ce a'a, ai mu addininmu ne, mu ba ma hannu da mace. Ce ta wannan civilization ne. Ya ce ai mu addininmu kuma babu irin wannan civilization din, mu kuma in mutum ya hannu da mace to ya zama uncivilized. Aka kada aka raya, da ta zo kawai ta miƙo mishi hannu, sai mata irin ta sarakuna, ya mata jinjina haka, sai ta ce thank you Alhaji. Arniya ita ma ta san ya je hajji ya gano Kaba, ina zai hannu da ita. Duk wanda ya hannu da macen da ba tashi ba jama'a munafiki ne, munafiki ne, babu larura sam, babu larura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taɓa matar da ba taka ba gwamma ka zauna a garwashi ya ƙona wandonka ya ɓula ɗuwawunka, ya fi sauƙi. Don haka ba ka da larurar da za ka ce za ka yi handshake with a woman merely because you are a civil servant, wai idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ƙarya kake, baka da uzuri, ba larura ba ce. Babu inda aka faɗi a tsarin aiki ko tsarin doka cewa sai ka yi hannu da mace. Ka zama mai tsaurin ra'ayi akan addininka, kuma ka rinka tazahuri da addininka, ka ce addininka ya hana. Ka faɗa haka, ka ce addininka ya hana. Sardauna Gamji ɗan ƙwarai har ya mutu, Sardauna har ya mutu in zai fara jawabi sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya yi tazahuri da addinin shi, sai ya bayyana har gaban sarauniyar Ingila, shugaban arnan duniya, sai da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi mata fasara an bata ji ba, nan ma da awa ce, ya ce in the name of Allah. Eh, in the name of Allah ya fara. To haka ake so. Na haka jama'a ku zama masu tsaurin ra'ayi akan komai. A aƙida ku zama masu tsaurin ra'ayi, in an zo kasuwanci ku zama masu tsaurin ra'ayi, a ko'ina ku zama masu tsaurin ra'ayi, amma tsaurin ra'ayin ya zama abin da zaka kafe akan shi daidai ne. Jama'a duk duniya kowa yana da tsaurin ra'ayi akan abin da yake so.
Amma musulmi ne sai a ce wai tsaurin ra'ayin addini, wai masu tsaurin ra'ayin addini, wai kalmar ta zama suka. To wannan jahiliya ce ita ma, Allah ya kiyaye. Babban ma Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce, fa amma fi zamanin mutlaqin fala jahiliyata ba'da mab'ath nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace dangane da jahiliya irin waccan ta farko, ya ce to ba za ta sake dawowa ba, babu ita a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaka. To wannan irin nau'in na ainihin jahiliyar jama'a ita ake kira jahiliyar farko. To irin wannan jahiliyar in dai da wannan ma'anar ce, to babu ita a musulunci. Don haka kakka taɓa kwatanta musulunci da irin wannan jahiliyar. Karka taɓa kwatanta wani aiki na musulunci ka ce wannan aikin irin wannan jahiliyar farkon ce. A'a, babu irin wannan. Wato jahiliyar rashin annabawa, jahiliyar rashin shiriya, jahiliyar ɓata gaba ɗaya, to wannan ta riga ta ƙare. Ina fatan mun gane. Nau'i na biyu na jahiliya ita ke kira jahiliyatun muqayyada, wato jahiliya ƙayyadajjiya. Wa hiya aljahiliyatu allati taqumu fi ba'd al-buldan. Akan sami irin wannan a wasu garuruka, aw bi ba'd al-ashkhas, ko a samu wasu mutane, wal jama'at, ko wasu ƙungiyoyi ko wasu jama'a, sai a same su da irin wannan jahiliya. Nau'i na biyu ita ce ƙayyadajjiyar jahiliya. Sai a samu wasu gari sai a ce wannan garin suna cikin jahiliya, ko a ce wane yana cikin jahiliya, ko ƙungiya wance ko jama'a wance suna cikin jahiliya. Sai ce kaga irin wannan nau'in to yana nan har bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau. Annan ne Annabi ya ce wa Abu Zarrin, innaka mru'un fika jahiliya. Lalle akwai jahiliya ta tare da kai. Me yake nufi da jahiliya? Shine wannan mugun hali na gori, na aibanta mutum da uwashi. Irin wannan to ana iya samun ta ta faru. Sannan ɓangare na biyu, in muka dubi jahiliya dangane da yadda zamani yake, to a nan kuma za mu sake cewa jahiliya nau'i biyu ce kamar yadda muka faɗi. Jahiliyar farko kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda muka ce wannan ita ake kira jahiliya jahiliyatul ula. Akwai jahiliya ta biyu wadda ita ce bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda wasu sukan kira ta aljahiliyatul ukhra. Wannan wasu halaye ne mutane suke aikata jama'a sai su kama da na jahiliyar farko. Bar ku ji abin da babban malami al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya faɗi a cikin tafsirin shi, mujalladi na 22, shafi na 4 zuwa na 5, ya ce fa in qala qa'ilu, da wani zai ce, aw fil Islami jahiliyatun hatta yuqala ana bi qawlihi al-jahiliyatu al-ula allati qabla al-islam? Yanzu nan akwai wata jahiliya ne a cikin musulunci, balle har a ce da Allah ya ce jahiliyatul ula ana nufin jahiliyar kafin musulunci? To wace ce jahiliya ta biyu? Bayan musulunci akwai jahiliya? Kila, malai ya ce sai a ce da kai fihi akhlaqun min akhlaqil jahiliya. Eh, babu irin waccan bakar jahiliyar ta da, babu ita a yanzu, amma akwai wasu ɗabi'u irin ɗabi'un waccan jahiliyar. Don haka duk sanda kaji an ce jahiliyar da, waccan jahiliyar yanzu, ana nufin wasu ɗabi'u waɗanda kwafi ne ko kwaikwayon na wancan zamani ne. Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, shehun malamin tafsiri, a cikin tafsirin shi Fathul Qadir, mujalladi na 4, shafi na 278, shi ko cewa yayi: Wa yumkin an yurada bil jahiliyyati al-ukhra ma yaqa'u fil islam min at-tashabbuh bi ahli al-jahiliyya bi qawlin aw fi'lin. Yace eh, zai iya yiwuwa in aka ce jahiliyatul ula ya zama ana nufin bakar jahiliya ta da, jahiliyatul ukhra kuma ya zama ana nufin wasu ɗabi'u da ke faruwa na baƙaƙen maganganu ko miyagun maganganu ko miyagun ayyuka da ke faruwa a musulunci saboda sun yi kama da na jahiliyar da. Ashe har a yanzu idan wani ya rungumo ashar ya bugo ta, sai ka ce a'udhu billahi, wannan jahiliya ce. In ya ta ka kafirta ne, sai ya ce a'a, ai ma'ana wannan hali ne irin na jahiliya, a musulunci babu ashar. To in yayi yanzu fa, to yayi ɗabi'ar jahiliya. An gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To idan muka dubi irin alaƙar da kuma jahiliya take da shi ta wani fannin, jama'a, kamar yadda za mu zo mu tattauna, za mu ga cewa jahiliyan nan da muke magana ta da, da ta dawo take neman ta shigo cikin musulunci, to ta maƙalƙale ta wajen addini, ta maƙalƙale ta wajen siyasa da ɗabi'u da tattali da kuma yadda rayuwar ainihin jama'a take gudana. A taƙaice dai, jama'an musulmi, duk wata ɗabi'a ko wani hali wanda ya saɓa wa halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, halin da manzon Allah yake so, to wannan hali ba jahilan hali ne. Allah ya taimaka. Sannan kar ka manta, cikin abubuwan da muka faɗi za mu yi magana a kai, akwai ainihin wato ɓangare dangane da bayani akan jahiliya dangane da hukunci. Jahiliya dangane da hukunci, shin da annabi ya ce wa Abu Zarri akwai jahiliya cikinka, ya kafirta shi kenan? To shine muke son mu nuna maka a nan. Jahiliya nau'i biyu ce, akwai wadda aka siffanta mutum da ita to an kafirta shi. Misali, yanzu daga cikin manya-manyan shehunan jahiliya a da akwai Fir'auna. Fir'auna babban shehi ne na jahiliya. Daga cikin manya-manyan shehunan jahiliya a yau akwai Bush. Yanzu Fir'auna ya taɓa yin wata magana wadda Ƙur'ani ya ba mu labari. Ya ce, "Innahum la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun." Ya ce wasu ƙasƙantattun mutane ne ‘yan hikon Nana ɗan da ba su wuce a ƙirga su ba. Sai ce amma gashi duk sun fusatar da mu, suna wahalar da mu. Wannan statement ɗin Fir'auna kenan akan su Annabi Musa da Haruna da jama'a su Banu Isra'ila. Wai wasu ‘yan ƙasƙantattun jama'a ne ‘yan kaɗan, amma gashi suna wahalar da mu. Bush da ya tashi zai ta'aliki akan su Usama, ‘yan Alƙa'ida da ‘yan Taliban, sai ya ce, wasu ‘yan tsirarin yara ne da aka haife su, aka yi renonsu a ƙarƙashin duwatsu, ƙasƙantattu ‘ya'yan da aka rene su a cikin tanti, gashi nan sun gallabe mu. Yanzu magana Bush, shehun jahiliyar zamani, da Fir'auna, shehun jahiliyar da, magana ta yi kama da juna ko ba ta yi kama ba? To Allah ya ce tashabahat qulubuhum. Zukatan ne suka yi ɗaya, shi yasa maganganun suka yi ɗaya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka fahimce ni da kyau mai karatu ko mai saurare, sai in ce maka, duk mutumin da aka siffanta shi da irin wannan jahiliya to an kafirta shi, domin wannan jahiliya ce ta kafirci. To duk mutumin da ya ɗauki aƙida irin ta Fir'auna ko aƙida irin ta Bush, in aka ce akwai jahiliya tattare da Bush, wannan an kafirta shi, lallai an tabbatar da kafirci gare shi. To amma nau'i na biyu na jahiliya ita ce jahiliyatu ma'siyatin. Laifi ne mutum zai yi, amma sai zama laifin yayi kama da irin laifuffukan jahiliya. Misali, aje daduro. Daduro ita ce girlfriend. ‘Yan boko, girlfriend. If you have a girlfriend wadda kake zina da ita, ko kuma kuke soyayya wadda ba aure za a yi ba. Jama'a, babu soyayya ma fa a musulunci, a ce wai ana soyayya. Ana soyayya a musulunci, abin da ya sani aure ko kuma rashin aure, amma babu kashi na uku. Ka ganta kana so, eh, to aure. A to amma ana soyayya wai a saba da juna, a shaƙu da juna, a fahimci juna. Eh, hadhihi jahiliyatun mu'asira. Wannan jahiliya ce yar zamani, babu soyayya. Idan kun gane wannan da kyau jama'a, irin wannan ɗabi'a ta daduro, ta girlfriend ko boyfriend, wannan irin ɗabi'ar akwai ta a jahiliya. Har yi mata har ta haihu. Shin a irin wannan girlfriend ko boyfriend akwai yin ciki da haihuwa ko babu? Akwai yin ciki da zubar da ciki ko babu? Akwai. Yanzu mutumin da yake musulmi ne ya zan yana da girlfriend, Wadda yake soyayya da ita, ko ya nemi mata text na batsa, ta nemi shi text na batsa. Wannan irin ɗabi'u ne ɗabi'un jahiliya. To in ka ce kai dai wane kana yin jahiliya, to ba kafirta shi kake ba, kana nufin ne ya ɗauko irin wata ɗabi'a ta jahiliya, domin a musulunci babu irin wannan. Jama'ar musulmi, idan ka ga ya kana son ta, sai ka ce ka je ka ce ka zo neman a auren maka da ita, ba ka zo neman aure ba, ka zo neman a auren maka da ita. Naka ce a'a, ka yi haƙuri, an yi mata miji, sai ka haƙura, kaka je ka yi asiri, kaka je boka, kaka je aljani, kaka je kuma za ka kama ƙafa. An ce an yi mata miji, sai ka haƙura. A ka yi haƙuri, ba za a aurar da ita yanzu ba. Sai ka ce to shi kenan, ko ka ce to bari ka bari sai sanda za a aurar da ita. To a wannan lokacin kuma ba wai shi kenan sai ka rinka mata text ne maka text ba, a'a, wannan ba musulunci ba ne. Sai a yanke alaƙar yadda za a yi mata auren, in dai har an yadda da kai sai a nemo ka, za mu aurar da ‘yanmu yanzu, ko za ka zo nema?